Zai kai ni kamfanin Ja'e. Zani cikin gidan in gaida.
Ayya.
Yawwa, barka da aiki.
Sai baba.
Kana ji ko? Abin da gani a nan gurin, wallahi wato bashi zan tafi nema, saboda garin ne ya dunkule. Yan kuɗaɗen da na samu a fansho da gratuity na turmushe sun ƙare. A sanan yan gyaran katanga na kuma dan haɗa yan wasu abin nan, kuma sauran mun ɗebi haƙarƙarin kaji. Ya wallahi mun ɗan ci abinci da shi. To shine yanzu kuɗin sun ƙare, kuma na rasa inda zan wahala ta ishe ni. Wallahi ban san hanyar wani inda zan je taro in zama kobo ba.
Wai ba tare da babanmu na kun ɗauko wancan ɗin ko bane?
Eh, gaskiya ne. Tare da shi muka karɓi fansho da gratuity. Gaba ɗaya tun da na ɗauki fansho da gratuity na sa su a gaba da turmishi. Kamar tun da Allah ya ban taɓa aiki ba. Sun ƙare, na rasa yadda zan domin ban da hanyar zan yi da shigar da kuɗi na sarrafa su.
Baba, baka san ana sa hannun jari bane? Yanzu ka gani babanmu da kake, kaga wannan mashin da kake gani? To da kuɗin hannun jari aka siya mun shi. Saboda duk wata sai dai ka ji ɗirin babanmu ya zuba hannun jarinsa a Ja'e Transport and Service.
To haka yayi? Yiwa ni ban sani ba. Ina kace?
Ja'e Transport Service suna nan a Badawa Layout.
Gaskiya ne. To idan ku haka ne kuwa, zan je in haɗa ɗan ragowar 'yan canjin da za su bamu. Ni ma in tafi Ja'e Transport Service na je na sai hannun jari. Hankali na kwance.
Ba ruwanka da asara, ba zancen wani gyara, ba waye, ba ruwan kai ko mashin ɗinka bai bata kai, ba ruwanka ba. Kawai kuɗinka lokaci ne, kuɗinka har kuɗinka ya ƙare.
Ina ta ganin motocin su abin hawa da da sauransu.
Ƙwarai muna Allah ya kiyaye.
To an gama.
Allah ya tsare.
Ga masu buƙatar sayan hannun jari a Ja'e Transport Service, sai a neme mu a babban ofishinmu da ke Badawa Layout of Sadar Crescent, Kano, ko lambar waya 08033215376 ko 08164445535. Ja'e Transport Service, don bunƙasa tattalin arzikin ƙasa.
Yana da kyau ka yi wa ɗanka kyakkyawan tanadi ta fannin bashi ilimi mai nagarta domin gobe ta yi kyawu a gare shi, musamman a wannan ƙarni na karatu ta fannin na'ura mai ƙwaƙwalwa. Idan kuwa haka shine muradinka, kana buƙatar ka kai shi makaranta da ta yi tanadi domin bashi sahihi kuma ingantaccen ilimi. Elite International School Kano, inda muke da ƙwararrun malamai da suka yi fice wajen sanin dabarun koyo da koyarwa. A makarantar Elite International muna da kayayyakin koyo da koyarwa da ke tafiya daidai da zamani. Janareta domin ba da hasken wutar lantarki. Kuɗin makarantarmu kuwa na da rangwame ƙwarai da gaske, wadda hakan zai baka damar miƙo mana yaranka domin mu kula da iliminsu. Muna nan a bayan gidan Belmo kan titin Gwarzo a Rijiyar Zaki, Kano. Lambar waya 08035924729. Email eliteinternationalschool@gmail.com. Makarantar Elite International. Ilimi shi ke haskakawa.
Malam, yaya haka zaka shigo gidan matan aure babu ko sallama?
Ba ki da labarin Talba kenan ko?
Talba? Ban san kai bane, dan Allah ya haƙuri, karfa min asiri.
Kada ki wahal da kanki wajen roƙona, saboda ni bana jin magiya. Na shiga gida tara a baya, wannan shine na 10, kuma babu wanda ya isa ana nan yin abin da na shigo yi a gidan nan.
Dan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah karfa min asiri.
Shegen ƙauye. Shegen ƙauye. Ƙauye.
Talba, mutumin nan haɗari ne, gagarumin ɗan daba ne, tsohon kwarto ne.
Bayan tsohon kwarto ne, kuma ɗan fashi ne, ɗan taba ne, kai har jarirai yana sata ya sai.
Gawa a cikin gidana?
Wallahi, wallahi ba ni ne kisan kan nan.
Don Allah gafara ta. Rantsuwa karuwa wata rantsuwa ce? Ai rantsuwa karuwa ba rantsuwa ba ce. Ai karuwa Allah ɗaya za ta ce maka kawai ka yadda. Amma rantsuwa karuwa gaibu ce.
Dole ne ita ma wular da ita a kashe ta, ai nafsu bin nafsu, ai haka addini ya ce, saboda haka ita ma.
Duk wanda bai ajiye ba kuma ya ce yana son ya ɗauka, tabbas sai kunya ta kamar.
Salon kiɗa, mukunan salona, daga mata suna jira daga ambato na kai ba a bugun kalangunmu da sanyin sanyi.
Ƙarya ƙarya kai.
Shi dai mai kaza a aljihu baya jimirin as. Na shiga ban ɗauka ba kuwa ba ta taɓa fidda ɓarawo.
Eh, kuka kamo shi, da Allah ku sake shi.
Shegen Ƙauye daga kamfanin Global Time Movies.
Man over!
Da ka nuna wa giya, a cikin giya, ai shori shori ne. When policeman is in the house, everybody should remain silent.
Shegen Ƙauye, labari da kuma tsara shi Munzali M. Beach. Shiryawa Abdulaziz Dan Small, jagoran shiri Abdul Baga Hotoro, ɗaukar nauyi Nasir Manna.
Mata ta nake bida.
Mata ka ce wannan?
Eh, ta mata. Saboda shekara ɗaya nake ta bidarta, ban gane ta ba sai yau.
Ba kai ne kace da ni matarka bace wannan?
Mata ta ce na. Wace ce mata ta? Wanda arme kin kai bisa arme.
Allah ba zan koma gidanka ba, ka ƙyale ni mana ha.
Ni ba ni mai daki. Dan cikakken labari gidan da kin ka zauna a Kaduna.
Labari, wani labari kuma?
Wanda sida a gare ta. Kuma kin labarin sida gare ta.
Sida?
Sida.
Kanjamau.
Kanjamau.
Finish.
Ya haka? Ya.
Waye ture shi wai?
Ni na ture kai.
Me ya faru?
Na yi ta dai wannan ta harbu da kanjamau. To ni kai na kamu da wannan kai.
Wai ku yanzu kuna nufin gaba ɗayan ku nan kun zagaye ɗakin nan?
Mun zaga.
So biyu na shi. So biyu.
Na raba.
Shegen Ƙauye. Ba da umarni Sunusi Oscar 44.
Kai an shi. Kai ma an shi.
Gode sarki.
Amma a garin nan wace makaranta ce ake ba biyan 20,000 20,000?
Allah hana babu sarki.
Yara ku je. Allah ya hana ba. Ka me ce matsalar nan? To bari kuka, tara hawayenka kawai. Sun cika?
Yau sai mashaya zan bidimi giya yau.
Allah ya hana babu.
Sai dai za ka ba mu 100,000.
100,000?
Eh.
100,000 kuma na me?
Mutane suka zo nan neman taimako kuma na ɗauka na basu.
Ba wannan yin kanka ni ban saka ba ko na saka.
Sannan Allah fa ya hana babu.
Allah ya hana babu. Amma kuma ai ba dole ba ne ka ɗauka ka bayar sai ka yi niyya ko.
Allah ya hana babu. Ya hana babu.
Na ci maka bashi.
Bashi ka ci min?
Eh, nawa ne kuɗin ka?
200,000.
Ɗan adam aka ce mai wuyar gane hali, shi kuwa ɗan uwa rabin jiki ne.
Kai wannan nake jin wallahi wannan ɗan doguwa ne. Ɗan gaba da falgorar doguwa ne.
Ɗan doguwa? Ka kalle mu ka ce mana ɗan doguwa?
Kai mota uwar kwashe kwashe. Da tana gane wanda ta ɗauko da bata shigo da wani ba.
Allah ya hana babu. Ya yi masa komai don gudun kar a ce komai, amma duk da haka bai rufe bakin faɗin komai ɗin ba.
Gida ne aka maida shi lawai lawai lawai. Kuma shi ya san yana da ƴan uwa maraya.
To ai wannan tayil ɗin shine binnin.
Rabana ka yafe ni albarkacin manzo nawa dan kata.
Kaga tasa taka ta yi wahalar gani sarki. An buga da kai sarki an barka.
Gwangwala a hauka ka zame ka hau mutum ka zauna daidai.
Lafiya dai sarki.
Yaya idan ka sauke buhun rashin mutuncinka a nan, ai ba zai iya ɗauka ba.
Da he in nuna masa abun kunya gaba na bahi ba baya ba, da baya na bahi da tuni ya cin min ya kai ni ko a ƙauye ba a yi min in raga.
Allah ya hana babu daga kamfanin Global Time Movies. An toshe masa dukkanin kafar da za ta sanya ya ce wayyo, amma shi yana ta yi wa rogo kallon kitse.
Mai gadi baka ji na ina ta hon. Tun ɗazu na zo ina ta yin hon kai za ka yi kwance.
Ni kike ce ma mai gadi?
Kai ne mai gadi mana. Me kai?
To tsohon ki ne mai gadi ba ni ba.
Zo mu shiga.
Ba inda za ta wallahi.
Wada Allah ina ku tarkato wannan.
Ni ne tarkace?
A'a ba wani abu nake. Ai samun guri ne kuturu gada cikin rama ko dai.
To bari ki ga tarkace. Bari ta.
Allah ya hana babu. Labari Abubakar S. Muhammad. Shiryawa Abdulaziz Dan Small.
Wa zai kai na kamfanin Ja'e? Zani cikin gidan in gaida.
Ayya.
Yawwa, barka da aiki.
Sai baba.
Kana ji ko? Abin da gani a nan gurin, wallahi wato bashi zan tafi nema saboda garin ne ya dunkule. Yan kuɗaɗen da na samu a fansho da gratuity na turmushe sun ƙare. A sanan yan gyaran katanga na kuma dan haɗa yan wasu abin nan, kuma sauran mun ɗebi haƙarƙarin kaji. Ya wallahi mun ɗan ci abinci da shi. To shine yanzu kuɗin sun ƙare kuma na rasa inda zan wahala ta ishe ni. Wallahi ban san hanyar wani inda zan je taro in zama kobo ba.
Wai ba tare da babanmu na kun ɗauko wancan ɗin ko bane?
Eh, gaskiya ne. Tare da shi muka karɓi fansho da gratuity. Gaba ɗaya tun da na ɗauki fansho da gratuity na sa su a gaba da turmishi. Kamar tun da Allah ya ban taɓa aiki ba. Sun ƙare, na rasa yadda zan domin ban da hanyar zan yi da shigar da kuɗi na sarrafa su.
Baba, baka san ana sa hannun jari bane? Yanzu ka gani babanmu da kake, kaga wannan mashin da kake gani? To da kuɗin hannun jari aka siya mun shi. Saboda duk wata sai dai ka ji ɗirin babanmu ya zuba hannun jarinsa a Ja'e Transport and Service.
To haka yayi? Yiwa ni ban sani ba. Ina kace?
Ja'e Transport Service suna nan a Bada Layout.
Gaskiya ne. To idan ku haka ne kuwa zan je in haɗa ɗan ragowar 'yan canjin da za su bamu. Ni ma in tafi Ja'e Transport Service na je na sai hannun jari. Hankali na kwance.
Ba ruwanka da asara, ba zancen wani gyara, ba waye, ba ruwan kai ko mashin ɗinka bai bata kai ba ruwanka ba. Kawai kuɗinka lokaci ne kuɗinka har kuɗinka ya ƙare.
Ina ta ganin motocin su abin hawa da ade da sauransu.
Ƙwarai muna Allah ya kiyaye.
To an gama.
Allah ya tsare.
Ga masu buƙatar sayan hannun jari a Ja'e Transport Service, sai a neme mu a babban ofishinmu da ke Badawa Layout of Sardar Crescent Kano, ko lambar waya 08033215376 ko 08164445535. Ja'e Transport Service, don bunƙasa tattalin arzikin ƙasa.
Yana da kyau ka yi wa ɗanka kyakkyawan tanadi ta fannin bashi ilimi mai nagarta domin gobe ta yi kyawu a gare shi, musamman a wannan ƙarni na karatu ta fannin na'ura mai ƙwaƙwalwa. Idan kuwa haka shine muradinka, kana buƙatar ka kai shi makaranta da ta yi tanadi domin bashi sahihi kuma ingantaccen ilimi, Elite International School Kano, inda muke da ƙwararrun malamai da suka yi fice wajen sanin dabarun koyo da koyarwa. A makarantar Elite International, muna da kayayyakin koyo da koyarwa da ke tafiya daidai da zamani. Janareta domin ba da hasken wutar lantarki. Kuɗin makarantarmu kuwa na da rangwame ƙwarai da gaske, wadda hakan zai baka damar miƙo mana yaranka domin mu kula da iliminsu. Muna nan a bayan gidan Belmo kan titin Gwarzo a Rijiyar Zaki, Kano. Lambar waya 08035924729. Email eliteinternationalschool@gmail.com. Makarantar Elite International. Ilimi shi ke haskakawa.
Malam, yaya haka zaka shigo gidan matan aure babu ko sallama?
Ba ki da labarin Talba kenan ko?
Talba? Ban san kai bane, dan Allah ya haƙuri, karfa min asiri.
Kada ki wahal da kanki wajen roƙona saboda ni bana jin magiya. Na shiga gida tara a baya, wannan shine na 10, kuma babu wanda ya isa hana ni yin abin da na shigo yi a gidan nan.
Dan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah karfa min asiri.
Shegen ƙauye. Shegen ƙauye. Ƙauye.
Talba, mutumin nan haɗari ne, gagarumin ɗan daba ne, tsohon kwarto ne.
Bayan tsohon kwarto ne.
Wa zai kai na kamfanin Ja'e? Zani cikin gidan in gaida.
Ayya.
Yawwa, barka da aiki.
Sai baba.
Kana ji ko? Abin da gani a nan gurin, wallahi wato bashi zan tafi nema saboda garin ne ya dunkule. Yan kuɗaɗen da na samu a fansho da gratuity na turmushe sun ƙare. A sanan yan gyaran katanga na kuma dan haɗa yan wasu abin nan, kuma sauran mun ɗebi haƙarƙarin kaji. Ya wallahi mun ɗan ci abinci da shi. To shine yanzu kuɗin sun ƙare kuma na rasa inda zan wahala ta ishe ni.
Wallahi ban san hanyar wani ne zan je taro in zama kobo ba.
Wai ba tare da babanmu na kun ɗauko wancan ɗin ko bane?
Eh, gaskiya ne. Tare da shi muka karɓi fansho da gratuity. Gaba ɗaya tun da na ɗauki fansho da gratuity na sa su a gaba da turbishi. Kamar tun da Allah ya ban taɓa aiki ba. Sun ƙare, na rasa yadda zan domin ban da hanyar zan yi da shigar da kuɗi na sarrafa su.
Baba, baka san ana sa hannun jari bane? Yanzu babanmu da kake kaga wannan mashin.
Iye, da sanne sanne yaro haka nan ya girma. Ni ba na miƙa hagu baka inda dama.
Alhaji, kwantar da hankalinka, ka kwantar da hankalinka. Ɗanka yana samun kyakkyawar kulawa a wannan asibitin namu. Iyakaci dai raunukan da ya ɗan jijjine kuma da an yi treatment ɗinsu sai kare yadda ya samu. So wannan ma kuma Allah da muna sa rai nan da wasu ɗan ƙanƙanin lokaci zai warware in Allah yadda. Ah, mu dai kawai lokacin da aka kawo shi ranga-ranga da na zo kansa ban ga alamun wani abu ba, illa dai kawai na ji yana warin barasa, yana tsamin barasa, tsamin giya. Wannan shine kawai abin da na ji.
Likita, wani taliya kana.
Ki kwantar da hankalinki Hajiya, ki kwantar da hankalinki take da ya ka duba da zamu masa tun mun duba shi mun yi treatment, ya bugu dan buguwa a ka silent nan da sauran wasu wurare a jikin sai dai samu buguwa a kansu. So kuma treatment da muka bashi, in Allah ya zai samu sauƙi, babu wani matsala.
Ka tabbatar ba komai likita, ba matsala?
Hajiya, ko kina tantama kamar akwai wani abu ne da kike tunani? In akwai shi ki faɗa.
Ba haka bane likita, ina so in san meye musabbabin wannan hatsarin da ya yi. A binciki jikinsa a tabbatar da menene yake damunsa a cikin jikin shi. Ka rabu da batun report na hukuma, ni na fi son ku yi aikin ku a tabbatar min da komai, dan akwai abin da nake zargi.
Hajiya, aikin mu ne wannan, tunda an kawo shi mu za mu duba shi, kuma mun duba shi mun gaya miki da abubuwan da ke damunsa. Kawai dai matsalar ɗaya ce, ɗanki a binciken da muka yi na ɓangaren magunguna da muka ba shi, mun zo mun ji yana warin maye, wato warin giya. Ba kama bane, ya sha giya in fact, kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya haddasa ya samu wannan hatsari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zan karasa akwai treatment da nake so zan wa patients.
Wannan shine kuskure mafi muni da ka aikata a rayuwarka, kuma mahaifinka ya yi fushi da kai, fushi mai tsanani, ya shiga tunani mai zurfi a kanka. Me zai sa haka?
Umma, dan Allah ku yi haƙuri. Wallahi tsautsayi ne. Ni kaina ban san giya ba ce ba. A gidan biki aka bani. Wallahi na ɗauka cewa lemu ne. Amma ina son dan Allah ki yafe mu, kuma ki sa Abba shi ma ya yafe mu.
Na yafe maka Bashir. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Kuma Allah da zan samu mahaifinka, duk da ya yi fushi a kanka mai zurfi, amma insha Allah zan rarrashe shi, shi ma zai yafe maka. Amma dan Allah a kiyaye gaba.
Insha Allah Umma, na gode.
Allah ya baka lafiya.
Halin maza daban da halin mata. Kwarai waɗansu na da ƙarfin hali, ashe duk tsuntsuwa ta saba kukan gidansu ne. Halin maza daban da halin mata. Halin maza daban da halin mata.
Ya Bashir, ya jiki?
Alhamdulillah. Ya na ganki ke kaɗai, na zube ta.
Eh, tare muka zo da ita, sai muka manta ba mu siya madara ba. Yanzu tana bakin asibiti ta je siyo madara.
Kun taho da ruwan zafin ko?
Eh, mun taho da shi.
Allah ki haɗa mu shayi.
Halin maza ashe yau da raci, kowan zuciya zai yi butulci, ashe zaman aminci salaci wanda ya karya.
Ya na ganki hannu wayan ba jarida?
Eh, na dudduba ban samo ba ne. Har ma wancan tsohon da kace in duba na tambaya aka ce ba a kawo ba.
A gaskiya ba zan ji daɗin rashin jaridar nan ba wallahi.
Kada ka dawo. Zan maka labarai da hikayoyi masu daɗi na musamman. Musamman na cikin littafin Labaran Buba na Saudiya da kuma Shehu da wanda aka yi don ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
To na ji na ji. Na ce ba? Wai ina wannan ƙawan nan taki Nafisa wacce ta zo ta duba ni ɗin nan?
Kenan jiya da ta zo kana ma baka ma san ta zo ba kenan. Kuma jiya ta jima a nan, ta kai kusan awa 3 zuwa 4 tana nan, don tun 9 na safe ta zo. Sai da aka yi azahar aka yi la'asar sannan ta tafi gida.
Amma saboda rashin kirki shine ba ku tashe ni ba?
Ni ba laifina ba ne. Na ce zan tashe ka, ta ce a'a, barka ka ci gaba da baccinka.
Yaushe za ta dawo?
Ba rana bare wata. Don wanda take zuwa asibitin ma don shi Allah ya mai rasu. Sai dai ranar da ka ganta kawai.
Allah ya ji ƙarri. Duk lokacin da ta dawo asibitin nan ko kuma bayan mun koma gida, da Allah ki gaya mun, kin ji?
Yaya da magana kenan.
Ana son rashin kunya. Idan magana sai ƙoƙarin juya mun magana.
Shi kuma wannan wane ne?
Sunan shi Bashir.
To me ya haɗin ki da shi? Na ga yana miki wani irin kallo.
Ba alaƙa komai tsakanina da shi. Saurayin Ruma ne.
Shi ma kuna da wata alaƙa da shi kenan ko?
Ba komai. Jiya suka samu matsala da ita. Kuma ka san idan suka samu matsala ne nake sasanta su. Na san abin da ya zo guri na kenan. Kuma da ya ganka sha sa bai mun magana ba.
To shikenan. Ni zan tafi. Sai mun yi waya.
To shikenan, sai na ji ka.
Me ne tsakaninki da wancan gari?
Wancan? Sunan shi Inspector Lawan.
Na ji Inspector Lawan shine me? Me tsakanin ku da shi nake tambayar ki?
Ba komai tsakanin shi. Wannan mutumin shine ya fara taimako na a rayuwata ta duniya. Ya min halaccin da ba zan iya ramawa ba. Shi ne ya fara kawo ni wannan gidan ma da ka gani. Don haka ba zan iya butulci a gare shi ba.
Yayin da tambayar ki kina gaya mu to in shine me to? Shine me to? Eh.
Malama Sadiya. Ki ci gaba da haƙuri da yanayin zamantakewar rayuwa yau da gobe. Haka ita rayuwa take dama. Ni iya abin da zan gaya miki a nan shine, ko kuma ce iya abin da zan ƙara gaya miki shine, ki zama mai tawakkali a koyaushe. A duk lokacin da irin wayannan abubuwan suka faru da ke, ki dinga kudurta a cikin zuciyanki cewa haka Allah ya kaddara zai faru da ke. Sannan kuma ki tsaya da addu'a. Shi yasa aka ce addu'a'u saifin mu'min.
Haka ne. Na gode. Allah ya ba mu haƙurin juriya karɓar wannan jarabawa.
Ko kuma ce ita addu'a ta ce takobin mumini. Wanda zawa ba.
Ci gaba. Suna me? Idan irin wa'annan mu kenan, in muna me? Ci gaba da faɗa mata. Ta zama mai wanda za ta buɗe da ni ta tsallako ko ta same ka.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, Fa irin wayan abin da yake nufi shi nake gaya mata ba.
To, me ka gaya mata?
Kawai dai ina faɗakar da ita ne akan yanayin yadda ya kamata ta zauna da rayuwa, kuma ta zamanto mai haƙuri, kuma ta zamanto mai tawakkali a duk lokacin da irin wayan abubuwan suna faruwa da ita.
Me ya faru ne? Ai kira kawai mata yadda za ta zauna da mutane ta biya muku bukatun ku ko? To ƙarya kake munahi. To wanda siga ka fito. Duk abin da kake ni ne idon kasa baka san idon kasa ba. Duk inda ka taka ina kallon ka. Ka fito mai kana wani mamaki murya ina nan ina jin ka. Ina bajan ka kana wani insha Allah insha Allah yana abin da ya tafi daidai daidai gida. Taka ce ita? Taka ce? Ke shiga ciki. To, wancan kenan. Abin ɓoye ya fito fili. Ko? Malami. Kana haka haka haka. Ko? To bari ga maka wani magana. Billahi lazi zaka je ka gyara, ka je ka gyara. Ba za ka zo ka nan mata huɗu babban za huɗu wofi ba. Ka sa mana ita wani hanya na lalacewa. Ƙarya kake.
Subhanallah. Baba, ta ya za a ce da hankalina a matsayina na malami in zo ina mata huɗu wanda bai dace ba?
A kai ka san kanka. Wannan da hankalinka da wani yadda ni ban sani ba. Kai ka yadda da kanka. Ka yadda da kanka ko?
Na yadda da kaina baba.
To bari ga maka wani magana. Wallahi in ta ƙara ganin ka a nan wurin, ka sake dawowa da fitinan ka, wallahi sai ka ga abin da zan maka. Eh, na ga maka. Mari na za ka yi? Ka to mari na za ka yi? In wa'azi kake yi mu tara maka irin su. Kai musu wa'azin su tsaf. Mu kawo abin sadaka mu baka in Laraba ka sa kuɗin Laraba sai mu baka kuɗin laraban ka wallahi. Sadaka ne. In ba Laraba kake so ba shikenan abin nan. Amma ƴaƴanmu ba irin na wanda suke wannan ba ne kaji? Eh, ba wanda suke wannan abin ba ne. Eh.
Baba, Allah ya wuce zuciyanka.
Ai raina lahiya yake, inda raina ba ce ke wala da kaga cin mutum da kaga kaskanci. Ka daina mana irin wannan. Kar ka ƙara ganin ka ka zo nan gurin ka zo ka kai mana wannan. Kar in ƙara ganin ka ka zo nan gidan ka zo nan. A kallo a to ai akwai wani abu da zaka iya kenan. Da zan maka magana tsaya da shiri.
Yawa kina ji na ko? Irin abubuwan kenan. Irin abun.
A'a. A jazare.
Eh, sai baba.
Ina kuka fita cikin sunkuru?
Wallahi mun dan je gewaye ne.
A cikin sunkuru?
Eh wallahi.
To,
Yawa kina ji na ko? Yawanci duk abin da zaki faɗa mu baki da matsala. Wannan a shine ake cewa abin ni give and take.
To na san ba za ka ba da matsala ba.
A'a.
Kai. A jazare.
Na'am.
Kaga wannan?
Eh.
Na da ita. Ya ta ce duk cikin ƴaƴana ba wanda ne ya da ita irin wannan.
To.
Ka gane?
Eh.
To wannan ka riƙe ta amana, na danka maka ita amana. Na san dai ba za ka ci amana.
A sosai kuwa.
To yawwa. To hankali na ya kwanta. Kuma a jazare.
Eh.
Kalle da kyau.
Ina ji.
Yadda na yadda na san kai ma an yadda da kai.
Ai wallahi wannan abun nan din Allah yadda za a cika ma alƙawari.
Yawwa. Ka gane?
Gaskiya ne baba.
Ko ba za ta ba da kunya ba.
A ba za ta ba kunya.
Kai ma da kuke tare ba za ta ba kunya ba.
Ba za ta bayar ba.
Tana da fara'a.
Tana da shi.
Ka gane ko? Wallahi wallahi ga baka abin ta ba da mata ido. Kaga tsiya irin kaga yan wata ko abinci take ci da kaga sai ta ɗauke ta ɓoye. Sai ta ɗauke ta ɓoye.
Sadiya.
Eh. Ba za ta bari ba za ta abin nan ba saboda ruwa.
Ai ita irin su Sadiya kalmar su ƙwaya ɗaya.
A jazare. Gida za ku kuma kuka.
A za mu dan koma gewaye ne, ai ba mu gama ba.
Da kyau.
Ba mu gama ba.
Da kyau.
Eh.
A jazare, a jazare. Da Allah zo mana. Ai ba ko ya
Eh.
A jazare.
Eh baba.
Eh to.
Zaka ji sako. Ba mu ga.
Eh, can ba wani abu sai a gaisa.
A ai mu wannan abun ne.
Da sarki.
Dan wai an wani irin tafkewa haka.
Eh, ba komai ba ne.
All the same.
A'a, a jazare.
Eh.
Yana nan zaune a waje ka kewaya shi.
Dadin daɗin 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 tai.
Yayya.
Dadin daɗin daɗin tai.
Diga sana yan bakin ciki.
Dadin daɗin daɗin tai.
Yan bakin ciki. Yawwa. Ku kewaya su. Eh, yan bakin ciki sai dai su mutu. Wasu ya'yan nasu ba su suna da samarin ba. Sai ita kan ya na samarin ciki.
Kai ne.
To, zan iya haɗa da wannan. A'a. Kai, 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 kai. Tiya, tiya, ba maka.
Kai mana a samu matsala, buɗe ka ɗauka.
Yawa, yawa mutumi na.
Wannan ya yi sha.
Ya to haɗa takwadin nan. Haɗa da takwadin nan. Haɗa da takwadin nan.
Wai to ina ruwanka ne?
To ƙarya ce? Allah sauwaƙe. Ja gaban ka saboda
Je ka ka ci. Dama ina son ganin ka.
Allah ba zan zauna ba.
Eh, a kar ka zauna.
Baban yake ne ba nake.
Eh, a na sani ai, amma dama ina son ganin ka. Shawara ce da ni muhimmiya nake so mu yi da kai.
To sai ka faɗi a nan.
A to mai a nan ba komai.
Waye a ciki waye?
A to ba matsala. Wato shi mai shawara aikinsa baya abin nan, amma kuma baya cikin rufin asiri.
Ba ta ɓaci.
Abin da nake so in gaya maka akan yarinyar ka Ikilima.
Oho, to yarka ce ai.
Yawwa, yawwa, to ka ku tunda 'yata ce.
Gaskiya ne.
Bai kamata a ce in ganta tana wani abu ba daidai ba ban sanar da kai ba. To gaskiyar magana, abin da suke yi da ita da yaron nan Audu a Jazare bai kamata ba a garin nan. Kana da girma, kana da kima.
Haka ne.
Ka gane ko? Yaron nan kowa ya masa shaida ba yaro ne na gari ba a ƙauyen a garin nan namu. Don haka a gan yar wajenka tana tafiya da shi. To gaskiyar magana akwai ayat tambaya.
Gaskiya ne, sai ta wajenka.
A'a.
In haka ne mana, sai ta wajenka. In ta tafi da shi ita ce daidai ba ayat tambaya. Ka ce da ni muhimmiyar shawara.
Ai abin da ka hango.
Wai shawara da kace muhimmiya.
Ita ce wannan.
Muhimmiya.
Eh, saboda bai kamata ba kana da mutunci a ga yarka tana yawo da wannan yaro.
Eh, shi ne ce sai yarka.
A'a. Ai ina nuna maka ne abin da zai zama na gaskiya.
Murtala.
Kada wani abu ya faru daga baya. To gaskiyar magana duk abin da ya faru daga baya kaga abu ne za a samu kuskure ko kuma a zo a ji kunya.
Haka ne.
To abin da nake gudu kenan shi.
Murtala. Murtala.
Ina jin.
Murtala kake ko?
Eh, ka bani dan tala nake, eh, dan tala.
Dan tala, eh, dan tala. Ba Murtala, dan tala, dan karta, dan caca.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ina so maka wata magana. Ka gane na? Shi yasa ka ban zauna cacan nan ba saboda ni ba mutum banza ba ne.
Eh, gaskiya ne.
Shi yasa ka ban zauna na kula ku ba. Iyaka abu da ni da caca tsakanin da caca ba ruwa na da ita. Tunda haram ne amma na yi nune.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Shi ko munafunci daidai ne.
Kuma wanda ya hana Yawwa.
Eh, ai alamomin munafiki ne.
Kamar yadda ka miƙe tsaye kake gaya mana wannan aka munafuncin ne.
A'a.
To bari gaba. A'a, haka ne mana. To bari gaba ka duk wani munafuncin ka duk wasu abubuwa za ka yi don Allah ku je ku rinka yi can. Ita wannan yarinyar da ka sa mata ido da iri irin ka suka sa ido.
wannan
Ko kuke jin bakin ciki saboda a jazare suna tare da Ikilima.
Manyan mutane ca suka ce in za ka faɗi faɗi gaskiya ko mai taka ja maka ka biya.
Haka ne.
Duk abin da za ka kira ni na gaya maka daidai akan daidai, ko kai aiki da ita ko ka batta. Yawwa, yarka ce kuma yar mu ce tunda yarka ce.
Yanzu idan muka gama magana da kai ina za ka koma?
A wajen caca.
To ka kaji. A tana. Ai bari ga maka. Kaga wani yariya? Bakin ku da wani abu mai ta kamai.
To.
Wallahi ba zai mata komai ba. Duk cutar da za ku ga shirya da wani abu za ku shirya tana nan ta mawa lafiya ta kalau za ku ganta.
To ai
Eh, ni kaina kuma shiri na shirya. Ni a shirye nake kuma ƴata dole in shirya ta. Saboda irin ku munafukai.
Da Ɗa na kowa ne.
munafukai.
Da ita ce ta kai kaman kai ni da kai. To ai babu wani abu. Amma ita ƴata ce, tarbiyya ce, dole in koyar da ita tarbiyya.
Ba sai ka fada. Kai, Koma ba jau.
A ka je tunda na gaya ma baka yadda ba, ai dama bajau dole mu koma. Kuma an ka sake mai wani magana anan kuma mai tashin hankali Yawwa, shine kawai.
Eh, na san zai na san zai Tunda ƴata ta kasa yarka ta samu wani munafukai. Munafukai ni ne nace munafukai.
Da waye?
Kai kowa ma dole hula kaman gidan gado. Mutanen banza, mutanen wofi. Wallahi yata ta fi ƙarfin ku. Irin irin ka wallahi. Kai ni ba da aka ɗebo irin ku wallahi ba ku ishe ni ba. Mutanen banza, mutanen wofi. Ina da ni ne na mafari.
Kuna jin mutumin nan ko?
Ku sai a caca za ku kare.
Ko hankalinku yana kan caca.
Tukunyan miya ma sai da ka jingina jiya.
Kowa ya ƙi ai ba zai ƙi gani ba. Yawwa.
Sadiya, har kin gama suya gyaɗa?
Tun da zama na gama, ai na leƙa na ga kina bacci.
Na sarki. Yaya to wannan Sadi ko ya zo ya koya miki karatu?
Ya zo ya koya min karatu. Da babu ya zo biki ga irin cin mutuncin da ya mishi ba, wallahi ko kare ba zai shinshina abin da ya masa ba.
Ko me yasa malam yake irin wannan abin ne haka? Me ya same shi yake wannan aiki hakan nan saboda Allah da Annabi?
Ni ina tunanin ma daga yau ba zai ƙara zuwa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ba zai yiwu ba. Gaskiya ba zai yiwu ba. Wallahi malam idan ya dawo za a yi ta ta ƙare. Dan ba zai taɓa yiwa irin wannan ta dinga faruwa hakan nan ba. Saboda me?
Ki haƙuri ki ƙyale shi. Akan wannan abun babu wanda ransa ba zai ɓaci a cikin gidan nan ba. Gwanda ni na haƙura da Sadin ma kawai a bar wannan magana.
To shikenan sai a bar abu ya ta zama haka? Sai a bar abu ya dinga tafiya a haka saboda Allah? Bari ya dawo ya same ni a gidan nan. Haka kawai ai ba za ta taɓa yiwuwa ba. Dan menene wannan? A Ikilima, dawo nan. Wannan gyaɗar da kika zubar ba kya gani ne? Ko kin makance ne? Nace kin makance ne? Yar iska yarinya kawai mara mutunci. Ki zo ki ga abu a gaban ki tsallake shi ki watsar da shi ki wuce? Mara kunyar banza, mara kunyar wofi.
Ko ina ka duba ba sai ka abu nan ba. Amma haka kawai to kuwa na da ɗaci. Duk wani mai ta wani abu da wallahi ba zai fa abin da zai da ni. Dan na riga na shirya. Wallahi na riga na shirya. Ita ma din sai na nema mata maganin tsari. Eh, a samu mata maganin tsari a girka ta. In sa ta sha tsami. Mai tabbanza mai tawofi. A sa mana a gawa. Ya da ita ke da guda da Allah bani. Ana bakin ciki ana jin cewa jama'a kowa yi bin shari'a kai. To ƙarya ne wallahi. Ƙarya ne kowa yi. Mutanen banza. Ko koma ne in ɓannan ne. Bari. Da ni ake zai. Da ni ake zai. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya ke? Me za ki kuka?
Baba ta da ke yanzu jikina duk ciwo yake min.
Ta baki duka. Bai taimaki kika same ta kika dinga dirka mata jaka ce ita? Za ki same ta ki dinga mu masgalan sai ka ce saboda wannan karɓar.
Malam, karfa fa kace.
Ina na faɗa.
Ka san ma'anar karfa kuwa?
Ki ƙyale duk abin da na faɗa na san shi. Idan kina zaton ban san ko me na faɗa miki ba, ke bari ki gani. Sai na zo zage zogale in fita da shi tagas in bashi da tsaukarsa. Amma haka ko ki samu yariya ba abin da ta miki dinga shirgan cikin nan dukanta. Akan wannan da kike gani kike son ki rinka ki zahanta mana ita. To bari in faɗa miki wata magana guda ɗaya. Daga ranar irin ta yau idan kika ƙara dukanta a bakin aurenki.
Saki. Baka san abin da kake yi ba. Na ga alama.
Na faɗa, ni na faɗa miki. Na san abin da na faɗa mana. Na san abin da na faɗa. Amma in kina zaton ban san abin da na faɗa ba, ki ƙyale ni. Allah ya nuna mana gobe. Ba ki ji. Haba baba, ki daina kuka mana. Eh dai kina kuka raina ɓaci yake, ba na son kukan ki. Ba na son rinka ganin kukan ki. Ko dai sami yar baba.
Allah sarki. Taɓi.
Yar baba dan daga mana ki kalle ni ki dan yi dariya mana. Eh? Yawwa yar baba, sannu kin ji. Ki bari in abin nan sai ta sauke in mun fita ta samu abu ki mun matsa mata jikinta duk ki dan shahawa mai.
Ta nan ma za ta sadaukar da rayuwarta don su samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a gidansu. Tunda ba ta da kowa, mahaifinta Allah ya yi masa rasuwa, mahaifiyarta ma haka, mijinta wanda suka kasance cikin ƙaunar junansu shi ma ya kwanta dama ga wahala nuna za ta tafi ta bar musu yaronta a hannun Allah. Hakan shi ne mafita a gare ta. Ta Tare da rayuwarsu.
Rabon Allah za a yi. Ungo. Kai ungo. Dole wani babban wani kan fa kuka a gaba ku.
Kai. Amma yau kazar da muka nemo tana da daɗi.
Ai da ganinta za ta yi mai.
Ba nake hangowa a can kamar mutum.
Sai dai ka fiye kallon. Da gari wannan kalle kallon naka za ka je ka hango aljanni.
To mun hango aljannan mu akan mu yau a sai me? Amma fa ni fa gaskiya ko? Wallahi ban yarda da wannan ba. Saboda ba mamaki irin masu satan yaran nan ce ta shigo ƙauyen nan. Saboda ka riga ka san daman irin wayannan ma fa farautar su muke yi fa.
To wa ya sani?
A mu je mana.
5 minutes, 5 minutes.
Kama su gaba ɗayan. Wai da kiwon nan suke. Mutum zuban masu biki. Duk wanda bai ƙi jin barbu wallahi ba zai ji ruwa ba. Wallahi ko bibiyo ne da kai shi, wallahi bibiyo ne da kai shi.
Assalamu alaikum. Ya gari. Yayi. Kin ɗakin nan zaka bani. Ina jin 004. Na gode. Ki zauna a nan. Ni zan tafi. Idan Allah ya kai mu da safe in na zo sai mu ɗora inda muka tsaya. Ki kwantar da hankalinki, kin ji?
Sannan idan kina buƙatar wani abu ko abinci, kin ga inda na karɓi wannan mukullin? A can za ki je, za su baki komai da abin da yake so. Sannan wannan mukullin zan sa shi a jikin ƙofa, idan za ki fita sai ki kulle. Kin gane? Sai da safe.
Allah ya kai mu. Tun daga wannan rana babu abin da ya taɓa shiga tsakanina da shi. Kuma yana kishina sosai. Baya son ya ga kowane irin namiji ya raɓe ni. Ko menene alaƙata da shi. Wata rana tsautsayi ya ɗauke ni. Na ɗauko wani mutum na kawo shi ɗakina. Bacci na gama komai da shi. Da na fito sai muka yi kicibis da SP. A ranar ne na san ciwon yana da zafin rai.
Yara ma ki koma nema? Yara. Ki rasa wanda zaki kawo? Ki rasa wanda zaki kawo mun sai ƙaramin yaro, ha wani kallon banza yake mun cikin isa kin haka.
Ya ka ringa dukanta sai ka ce wata jaka. Bariki fa ba aure ba ne. Ya kake irin wannan abu?
Za ka rama mata ne?
Kamar ya zan rama mata? Wannan wani irin magana ne? Kana dukan yarinya kana cewa wani abu.
To malam, banda kai da abinka, ai ba dan masu kunu kaɗai aka yi tsamiya ba.
To ni wannan dan ni aka yi ta, ka tambaye ta ga sanan. Ka tambaye ta ga sanan, dan ni aka yi ta.
Wace tsamiyar?
Wannan din.
Wannan nan?
Eh. Amma in ku aka yi ma abin da aka yi mun kuma ba ku ji daɗi ba ai ko?
Kaga malam, wuri da Allah kawai.
Waye zai wari? Kai ka isa ka buɗe baki ka ce mun wari, kai kake biya mun ɗakin kuɗin ɗakin haya?
Duk da ni ba ni ba ne, ka ware kawai.
To ka bi ni hankalin baka ba kai ma zan hau kan kai zinnan wallahi.
Malam.
Dama ke kin san dadaro kuke kika kawo wani? To, lalle yarinya baki san bariki ba. Yanzu zaki fara sanin bariki. Idan kin iya, ki zauna kalau, in ko baki iya ba, ta kwaɓe miki.
Wallahi tallahi.
Ware da Allah, ware kawai.
Allah ya sa ki kare mun irin wannan abu. Allah ya baki sa'a ki saki. Za ki ga rashin hankali. Allah malam bani da Allah.
Kar ka guje ni, kar ka yi kyama a gare ni, kai agaji. Ba zan cuce ka ba, zan yi biyayya gaskiya.
Ba wai ina kyamar ki ne ba, sai dai ina tararrabi. Ina so ki nazari, zama na so sai da gaskiya.
Sai in ji zuciya ta rikice kamar in kuka, ka sanya zuciyata ta shagala, komai na baka. Da in rasa ka gara in so su wuce, ma'ana in yi hauka. Idaniya tana son kallon ka domin ta ji gaskiya.
Ina so ki ban aron kunnen ki, ki saurari zance na. Ina so komai in na faɗa kar ki zargi na. Ba ni ne nake kyamar ki ba, kar ki ga laifi
Shine dalilin da yasa nake jin tsoron shi. Saboda ya yi min abin da ba zan taɓa mantawa da shi ba har abada.
Haka ne, ni ma ba zan iya rabuwa da ke ba. Kuma matuƙar yana zuwa gidan nan, dole sai ya san alaƙar da take tsakanina da ke. Kin ga kuma hakan ba zai wa kowannen mu daɗi ba.
Yanzu to ya za mu?
Mafita kawai shine ki tattara kayanki mu bar unguwar nan, mu koma inda ba wanda zai gani.
Kana ganin haka shine mafita?
Ƙwarai kuwa, hakan shine mafita. Ki tattara kayanki saboda kin ga gidan nan akwai jama'a, sai ki zuba a leda. Shauran ki bar sa a nan, ni in mun koma insha Allah zan saya miki wasu.
Haƙƙin uwa akan ɗa tabbataccen haƙƙi ne akan kowane irin addini, tabbataccen haƙƙi ne akan kowace irin al'ada. Kuma duk inda ɗa yake sai da ya karɓi irin sadaukantar da rayuwa irin na uwarsa sannan ya zama mutum. Ko tsuntsaye sai uwa ta ci take ba ɗanta ci, ko kaza sai uwa ta ci take ba ɗanta ci.
A yi kawalci, a yi waye, duk ba za ku yi musu wa'azi ba sai talaka, saboda kwaɗayin buhun shinkafa na azumi. Kullum ku ne kan gaba wajen addu'ar uku da waina. Bismillah 19 kan mutum ya haɗi yau an ce ƙulhuwan lahu 11, ka rasa me ya ci ɗayar.
Ka kiyaye kanka. Ai lalata ɗari ba ɗaya ce ba wacce ban haddace a kaina na santa ba.
A hawa dan Allah. Ba na buƙatar a girmama ni, kuma barin gaya maka gaskiya, ba ƙaunarka nake ba.
Your prayers for others, either negative or positive, can take a dramatic U-turn back to sender.
Wannan da kike gani ranar Juma'a nake sa shi, wannan ran Asabar nake sa shi, wannan na ran Lahadi ne, wannan na Litinin ne, ga na Talata, ga na Laraba, wannan na ran Alhamis ne, ga na ran Juma'a. Kullum nake zuwa da shi, za ki share mun ƙasa.
Sabon ɗan Tijara.
Baba, ina yinin ku?
An fito?
Wannan fitar da ta yi don mutum
20, 12 wannan.
Ye?
Wannan zina a kai.
Fa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur.
Ka ce kafur a cikin Larabci, me kafur?
Bijirewa.
Haba, kana ɗauke jahili mana.
Kafirce.
Ka ce ka zo ka hau ka ce da ni kafiri.
Sabon ɗan Tijara.
Ina ka kamo wannan?
Kaya na ce.
Mutum nake gani ka ce kaya.
Tunda na ce miki kaya na ce, ciki za mu shiga.
Kama hanya ki fita.
Gaskiya in fito miki a mutum, a bani ɓangare na in gina.
Allah wadan halinka.
Eh?
Eh, kai asarar shan nono na da kai wallahi.
Sabon ɗan Tijara.
Bari in sauke wa kaina nauyi. Kullum gorin da kike mun gorin kin haife ni, na sha nonon ki biki yafe mun ba. Shi yasa na je na samo miki kindirman nono tunda naki tsala na sha.
Bayan ka kwanta a ciki na wata 9, na haife ka, na ci kashinka, na ci fitsarinka. To sai ka biya ni duk waɗannan wahalhalun da na yi.
Fito na fito zaki mun makaɗin bigin dirko. Ai san da kika haife ni yan barka sun zo ko an karɓi kuɗaɗe an kulle a ɗan kwali, sai ki ɗauka sai a ajiye mun canji.
Bad mannered barbarian, intrusive, uncultured, uncivilized, and unpolished. A presentation from Maisana Entertainment. Sabon Ɗan Tijara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya wannan yaro musulmi ne kuwa?
Yaro, mun samu labarin laifin da ka aikata. Ko kaɗan wannan ba tarbiyyar mu bace. Shamaki.
Allah ya huci zuciyar mai martaba.
Sabon ɗan Tijara.
Ba kishirwa babu yunwa, da ka ja gaba da sarki, gara ka je daji ka kwana, ko da dajin da kura, ko da karan dawa, ko da kanki, baka da laya ko ta zana, ka tsaya kasa babu hali, ka haye sama babu dama, da ka ja gaba da sarki, gara ka hau bishiya ka fado, ka zarce rijiya.
Sabon ɗan Tijara.
Sai na ji wani yam, na ji wani yar, na ji wani zum, an ɗauki akuyata an siyar.
Yanzu da kai da akuyar ba mallaka ta ba ne?
Wallahi an taro mat. Wallahi an taro filas.
Ni kan na shiga uku haihuwa ni dai ba ta rana ba wallahi.
Ɗanki ne yake ƙara ki kin sace ma akuya.
Ya?
Kuna barinta tana shiga, akwai mata a ciki. Za a iya muku wani abun a ɗora mata turmi ta aure.
Kwantar da hankalinka tunda hukuma ta riga ta shigo cikin.
Yanzu kai ba ka tsoron bakin duniya uwa ba.
Ki bari sanda duniya ta bi da ni sai na ji. In kuma duk cikin ku akwai wadda take ganin fitsararriya ce ita, ke mun magana ku ga abin da zan yi.
Amma zai masa rashin mutunci mutumin da ya uwarsa ma.
Ni ba abun kunya ba ne in wa mutum fitsari a.
Sabon ɗan Tijara. Executive Producer Musa Mai Sana'a. Produced by Abubakar Bashir Maishadda and directed by Nasiru Ali Koki.
Mun zo wannan kotu ne domin ta nema wa mai ƙara haƙƙinsa da ta ɗauki akuyarsa ta siyar.
Ina neman alfarmar wannan kotu ta kori wannan ƙara, babu komai sai tijara sai shirme.
Ina da jaya mai shari'a. Ɗa yana da hurumin da zai nemi haƙƙinsa a gurin uwarsa.
Sabon and Tijara hitting your screen soonest.
Behind every successful man, there is a woman. Wannan kyautar ba ta kowa bace illa ta
Wasan Maza. Wasan Maza.
Ki gaya wa masinja cewa wannan abincin da ake ba karnuka an kawo.
Saboda wannan matar yaƙin kwana a gida sama da wata ɗaya. Kake wulaƙanta ni kamar wata jimanniyar fata. Ya cuce ni, ya ha'ince ni, ya hana ni zumunci da kowa. Yanzu saka yadda zai min kenan.
Be kind, generous, and honest to the people you meet on your way to the top, because they are the same people you meet on your way crashing down.
Kaddara ta riga fata.
A shi dama ba suna kake ba, baka suna da wani cikin farin ciki.
Zai fi kyau idan kika tafi gidanku dan a can zaki zauna.
Amma ba kai ma adalci ba. Kuma ka tozarta ni, ka ci mutunci na. Me nake maka wanda baka so?
Kullum kiransa shikenan, wai ita ba ta da wani gata sai Allah.
Small and mighty producer Abdulaziz M. Small and Nasakar Global Concept presents Wasan Maza.
Kishi ba nake dan shi na so sha ruwa.
Ni kake jira na zo na baka ruwa ka sha? Ba ga ruwan baka ɗauka ka sha mana.
Kamar baki da imani ki ɗauki ruwan ki bashi kike cewa ya ɗauka ya sha.
Ki da Allah rufe min baki. Ke da kike da imani ki zo ki ɗauka ki bashi ruwan mana.
When you have little or no respect for your spouse, Wasan Maza. When mistreatment, maltreatment, and dishonesty becomes habit, Wasan Maza. When mingling with bad friends, bad girls, and parasites becomes your passion, Wasan Maza. When God Almighty tests you with a strong calamity, Wasan Maza. When trouble thickens around and you need a shoulder to lean on, Wasan Maza.
Na ga kina hawaye.
Ina hawaye ne saboda keta hatina da kana cika burina. Ina hawaye ne saboda bakin ciki da haƙuri da kana na ɗauka.
Wasan Maza. Screenplay Zainab Abubakar and Munzali M. Bichi. Co-producer Abdul Baga Hotoro. Produced by Abdulaziz N. Small.
Oh! Ina fata wannan kotu mai adalci za ta yanke wa Malam Ɗanladi Mugu hukunci daidai da abin da ya aikata.
Da wannan kotu mai albarka ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya.
Idan ban nuna ma iyakar ka ba shage nake. Kai ƙarya!
Wasan Maza. Directed by Sunusi Oscar 442. Wasan Maza. Wasan Maza.
Your child deserves quality in the education he receives. In this era of information and communications technology, you need to enroll him in an e-schooling. Elite International School is the place. We have seasoned professional, experienced and dedicated teachers. At Elite International School, the state-of-the-art teaching and learning accredited facilities speaks volume of our preparedness. Interactive boards in all classes. We have standard power electricity generating sites. Let's handle your child's education today and we change him for good forever. We are situated behind Belmore House, Gwarzo Road, Rijiyar Zaki, Kano. Telephone 003 5924 729. Email eliteinternationalschool@gmail.com. Elite International School, Kano. Through learning, we flourish.
Ayya. Yawwa, barka da aiki.
Sai baba.
Kana ji ko? Abin da ga a nan gurin wallahi wato bashi zan tafi nema saboda garin ne ya dunkule. Yan kuɗaɗen da na samu a fanshi da gratuity na turmushe sun ƙare. A sanan yan gyaran katanga na kuma dan haɗa yan wasu abin nan kuma sauran mun ɗebi haƙarƙarin kaji. Ya wallahi mun ɗan ci abinci da shi. To shine yanzu kuɗin sun ƙare kuma na rasa inda zan wahala ta ishe ni. Wallahi ban san hanyar wani inda zan je taro in zama kobo ba.
Wai baba ba tare da babanmu na kun ɗauko wancan ɗin ko bane?
Eh, gaskiya ne. Tare da shi muka karɓi fansho da gratuity. Gaba ɗaya tun da na ɗauki fansho da gratuity na sa su a gaba da turbishi. Kamar tun da Allah ya ban taɓa aiki ba. Sun ƙare na rasa yadda zan domin ban da hanyar zan yi da shigar da kuɗi na sarrafa su.
Baba baka san ana sa hannun jari bane yanzu ka gani babanmu da kake kaga wannan mashin da kake gani to da kuɗin hannun jari aka siya mun shi saboda duk wata sai dai ka ji ɗirin babanmu ya zuba hannun jarinsa a Ja'e Transport and Service.
To haka yayi? Yiwa ni ban sani ba. Ina kace?
Ja'e Transport Service suna nan a Bada Layout.
Gaskiya ne. To idan ku haka ne kuwa zan je in haɗa ƴan ragowar ƴan canjin da za su bamu. Ni ma in tafi Ja'e Transport Service na je na sai hannun jari. Hankali na kwance.
Ba ruwanka da asara, ba zancen wani gyara, ba waye, ba ruwan kai ko mashin ɗinka bai ɓata kai ba ruwanka ba. Kawai kuɗinka lokaci ɗaya kuɗinka har kuɗinka ya ƙare.
Ina ta ganin motocin su abin hawa da aje da sauransu.
Ƙwarai muna Allah ya kiyaye.
To an gama.
Allah ya tsare.
Ga masu buƙatar sayan hannun jari a Ja'e Transport Service sai a neme mu a babban ofishinmu da ke Badawa Layout of Sadar Crescent Kano ko lambar waya 08033215376 ko 08164445535. Ja'e Transport Service don bunƙasa tattalin arzikin ƙasa.
Ma me yasa za a min haka kuma?
Kaddara ce. Kaddara ce ta zo da haka.
Dan wani irin mummunan kaddara ce da ba za ta zo tuntuna ba, sai da ta bari mun shaƙu da juna. Kai Jummala, ko da dai akwai kaddara, akwai kuma sanadi.
No woman wants to be in submission to a man who isn't in submission to Allah. The Kannywood Small and Mighty producer, Abdulaziz and Small and Global Time Movies bounces back with Jummala.
To bari ga miki da hakan take. Ni kaina ba san ki nake ba.
Zan ɗauki mataki akan sa tsatsaura. Na san me zan masa.
Wallahi yayi ina bayan ka. Don abin yana ci min tuwo a ƙwarya yana damuna wallahi.
Ni fa a wajena zaman da zaki a gidan nan zaman wahala zaki tamkar kare a karo.
Two lovebirds vows to live together forever in love, peace and harmony. Jummala. Sadly, her parents reject her choice for undisclosed reasons.
Shashasha banza shashar hofi wadda baki san inda ike miki ciwo ba. To an ki ki aure falalinki abinda zaki.
Na shiga uku. Wace irin masifa ce take shirin tunkaro ni ya zan yi da rayuwata?
Jummala, ɗago kanki. Wane ne mahaifinki?
Kai ne.
Jummala, a matsayina na mahaifinki, na umarce ki da ai wannan al'amari.
Kenan baba na amince tunda umarni ne.
Both of them are now living in torment, pain, and anguish. Jummala.
Kakanni na talakawa ne, iyaye na talakawa ne, ni na auri talaka, kuma sannan haifi ya ta auri talaka ba zai yiwu ba.
Ka karya gwiwa ka kenan, gwiwa ka ta yi sanyi.
Dama ni tun a baya ina so magana, amma da zarar na buɗe baki ina so in ce wani abu ne sai ta riƙa cewa ita gaskiya rufa mata asiri kan in ci gobe.
Ka ji tsoron Allah.
A kin ga shiru.
Halin Ashe yaudara ce, kowan zuciya zai yi butulci, ashe zaman aminci sila ce, wanda ya karya shi zai kasance a kunci. Halin maza, halin maza, halin maza, halin maza, halin maza, halin maza, ashe yaudara ce. Bar tukiya da aiki na Aisha, ko an ce ka bar shi ba ka bari ba. Mai yaudara da fuskar masoyi, in har an riƙe shi ba a saki ba. Ɗan kirki yana da ƙarko a mutane, har abada ba zai yi kukan rashi ba. To a jima ana ashe sai na gaske, mutuwa in ta zo ashe ba a shiri ba. Kukan kurciya jawabi ga mutane, in har ka ki ji ba za ka ki gani ba. To mariki ka san da haƙƙi a wuyan